أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To alhamdulillah, masha Allah. A farko dai za mu yi magana akan abin da ya shafi mafarki. Shi mafarki wani abu ne wanda yake tamkar ilhama, kaman ana ma mutum nuna ne. Mafarki yana da mahimmanci sosan gaske. Idan muka diba a tarihi yadda shi mafarki yake da mahimmanci, misali idan ka yi mafarki, to za ka ga abin da ka gani a wannan mafarkin to ya tabbata. Na farko shi mafarki da kwai wanda ake ba mutum ishara zuwan abu, da kwai wanda ake mishi kuma tunatar da shi abin da ya wuce, da kwai kuma mafarkin da za ka yi halin da kake ciki ne ake nuna maka. Saboda haka mafarkai suna da mahimmancin gaske ta yanda kada ya zamanto mutane suna yin shi suna manta da su ko suna kau da kai a kansu ko kuma suna nuna ba komai ba ne, saboda mafarki yana da mahimmancin sosan gaske. Mahimmancin mafarki idan muka diba, Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi mafarki, Allah ta'ala ya umarce shi da ya yanka ɗan shi, ya kuma gaskata wannan mafarkin, ya kuma je ya aiwatar. Allah ta'ala kuma ya fanshi ɗan nashi da abin yanka mai girma. Idan muka diba kenan, idan muka sake kuma bincikawa, Allah ta'ala ya ba mu labarin Annabi Yusuf, shi ma yayin da ya mafarkin ainihin ya ga rana da wata da taurari, shi ma Allah ta'ala ya fassara mashi mafarkin ya gan shi a aikace. Saboda haka annabawa kuma da yawa suna yin irin waɗannan mafarkin kuma lallai ya zama haka ne. Saboda haka su ma bayan Allah suna yin mafarkayya kuma abin yana tabbata. Bayan haka duk yanda mutum yake, har wanda ma misali ba musulmi ba, kaman Kiristoci da pagan da sauran mutane dai a duk inda suke, misali masu bin addinin Hindi ne da Boza da masu bautar wuta da masu bautar abubuwa daban-daban, suna yin mafarki kuma mafarkin wannan ya gaskata. Duk da dai shi wanda ya shafi musulmi kusan ya fi yawaita mafarki akan wanda ba musulmi ba. Saboda haka mafarki yana da mahimmanci. Idan haka muna sanar da su bayan Allah, idan suka yi mafarki kada su bar shi a haka nan kara zube. Kuma daga yanzu insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku fassarorin mafarki, insha Allahu iyakar abin da muka fahimta a ciki. Kuma muna gaya muku duk wanda ya mafarki nan gaba, in yana buƙata ya mana tas ko ta waya ko a WhatsApp ko ya kira sai a fassara mashi. Lambar wayar mu ita ce 070387294444.